ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Allah ya ce ba dan falalarsa ba a kanku da rahamarsa, jin kansa ba a kanku, fi duniya wal akhirati. Allah lalle shine Allah. Wato saboda idan ya matsawa bawa, ya takura masa, ina za shi kuma? Shi sa tare da wannan duk irin abun yadda ya ɗau zafi da yadda Allah yake ta tsawar, amma kuma bayin waɗanda za su tuba su kuma ina za su? Wanda sun yi kuma za su tuba, ba inda za su sai wurinsa kuma. Sai ce to wallahi wala fadlullahi, wallahi ba dan farala ta Allah ba, kun yi imani da ni tun kafin ku yi wannan, kuma na yarda da imanin, wa rahmatuhu, da jin kaina a nan duniya da na yi muku cewa ba zan saukar da azaba ba, da kafin ku yi tuba ma an gama da ku. Wal akhirati, da kuma abin da ne muku alkawari zan yi muku a lahira na cewa wanda ya yi imani sahihi da ni, lallai zan isar masa da imaninsa, kuma na karɓa zan masa sakamako. Ba don wannan ba, lamassakum, da azabun, azaba azimun mai girma, lamassakum, wallahi da ta shafe ku, fima afadtum fihi, a cikin abin nan da kuka kutsa cikinsa, cikin mutuncin manzona.
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Iz talaqawnahu, lokacin da kuke miƙeƙeniyar wannan zancen wanda aka yi shi na ƙage, bi alsinatikum, da muryoyinku da harsunanku, wannan ya gaya wannan, wannan ya gaya wannan, wa taquluna bi afwahikum, kuna faɗar ma laysa fi qulubikum, abin da ma laysa bihi ilmun, kai ma laysa lakum bihi ilmun, kuna faɗar abin da ba ku da sani sam akai, bi afwahikum, da bakunanku, wa tahsibunahu hayyinan, kuna tsammanin sa wannan abu ne mai sauƙi, taba manzona, taba mutuncin gidan manzona, kuna zaton mai sauƙi ne, wa huwa indallahi azim, wallahi wannan abu mai girma ne a wurina. Ubangiji ya ce mai girma ne, taba mumini na ma mai girma ne a wurina, bare ku taba manzan manzanni sallallahu alaihi wasallam.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا، ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
Yace laula ai halla, me yana, me yasa isami'tumuhu, sanda magana ta zo muku, me ya hana qultum, ku ce ma yakunu lana an natakallama bi hadha, ba zai yiwu gare mu ba, ai ma yan bagi lana, me ya hana ku ce ba zai yiwu gare mu ba an natakallama bi hadha, mu ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi, an natakallama bi hadha, ko mu zo mu ce mu suka cikin manzo da wannan, subhanak, me ya hana ku ce ba wannan abu ba zai yiwu mu magana da shi ba, bayan mun firishi da kalmar shahada, mun yadda manzo manzanka ne, to ai mun san ba za ka hayanci manzanka ba, mu ce subhanak, tsarki ya tabbata a kai wannan abu ya faru a gidan manzanka. Me ya hana ku kore wannan ba? Ya'idukum Allah.
يعظكم
Hadha buhtanun azim. Ba ku ce wannan kage ne mai girma ba, Ubangiji ba za ka yi wa manzanka haka ba.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Ga zargin dai har yanzu ba a bari ba. Allah ya ce Allah ya'izukum, yana gargaɗinku, yana hana ku, ya nemi ku tsawa, an ta'udu li misli, ku ƙara irin wannan, abadan, har abada ka ku ƙara irin wannan, in kuntum mu'minina, inda da imanin ka ku ƙara yi, ba ma ku ce ba, a walau bin nafai ma, dan kore abu ko da koriya, ba wai ku ce an yi ba, a'a, ku ce ba a yi ba ma, in dai akan irin su manzo ne da Aisha, irin su Aisha ne, shi kansa laifi ne. An gane? To.
Mutumin kirki yanzu, mutumin da dama can an san shi mutum ne lalatacce, yana shan giya, sai aka zaka ce ai wane baya shan giya, ai wane baya shan giya. To me ya kai masa shaida me kuma kyau? To amma mutum ne an san taƙi, mutum mai tsoron Allah, ba a taɓa zatonsa da wani abu ba, sai ka zo sai ka iya ce ai wani ba shan shi ko wai ba shan giya. To zato ne wannan ma, mummunan zato ne ai. Mutumin da kwata-kwata ba a kawo maganar shan giya ko wani abu ba, mutumin kirki ne, mutumin Allah, sai a zo a ce ai wani ba shan giya. To ka jefa ayar tambaya fa. Amma inda yana sha dama sai ya daina, aka ce yanzu wani ba shan giya, to a matsarka kishi shi wannan. Amma mutumin kirki, kora abu ma akan mutumin kirki, shi wannan aibi ne. Shine maganar da nake yi.
ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Allah fa yana bayyana muku ayoyi, sahabbai da wanda suka biyo bayan sahabbai gaba ɗaya. Ku gane, Allah baya so a taɓa manzansa, baya so a taɓa gidan manzansa, baya so a taɓa mumini, baya son wannan. Wallahu alimun, Allah kuma ya sani in kun yi. Hakimun, kuma Ubangiji mai hukunci ne, mai hikima ne, za ku haɗu da shi.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Innal ladhina yuhibbuna, kaga waɗannan waɗanda suke son an tashi alfahishatu, ya zama mummunan kalami da ƙage na magana ya ɗaiɗaita, fil ladhina amanu, a cikin waɗanda suka yi imani, suna jingina mummunan abu gare su, su ne mutanen nan waɗanda suka jingina ƙagen akan Aisha da wanda duk za su yi ƙage kan sauran muminai. Allah ce lahum azabun fid dunya, lalle azaba ta tabbata, alimun, azaba mai raɗi ta tabbata gare su a cikin gidan duniya, wal akhirati, lahira na nan azaba na nan jira su, domin haƙƙin Allah, haƙƙin ƙazafi na fili shine ai azaba, ai mutum bulala. To wannan aya ta ce da isa ne malamai suke saɓani, shin waɗannan da suka yi ƙage manzan Allah ya yi musu bulala, tunda ƙazafi ya tabbata kansu? Idan ka jefi mata kashangaggiya, wallazina yarmuna al-musanati al-mu'minati al-ghafilati lu'inu, wannan kuma wallazina yarmuna al-musanati wa lam yatu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Wanda duk ya jefi kan tangangiyan mace mumina ma bai zo da shaidu huɗu ba, a musu bulala nawa? Bulala 80. To sai kuma gashi an jefi uwar katangaggu, ba katangaggiya ba, uwar katangaggu. To kuma ba su zo da shaidun ba, kaga kuma sannan gashi kuma Allah ya ce kuma ba a yi ba. Biyu kenan, shi ya shaida ma ba a yi ba. Shaida wannan wanda sun jefi wanda shaida ta Allah ne kuma ya faɗa. To an musu bulala ba a yi ba, malamai suke saɓani. An musu afuwa saboda annabin afuwan ne kuma a kansa ne, ko kuwa wasu suka ce an yi bulalan na haƙƙin Allah ne, an yi, Allah ne ya ce a yi, an yi ta. To Allah ya ce ne waɗanda duk suka yi wannan to suna da azaba a duniya, kuma an yi wannan a zo a same shi. Wallahu ya alam, Allah shi ne mai matabbacin sani, Allah shi ya san abin da ba ku sani ba, wa antum la ta'lamuna, ku ko ba ku san menene abin da yake faruwa ba, me zai same ku ba. Haka kawai bawa yake kidami kan sharri, bai san me zai fada masa ba. Allah kiyaye mu.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Walaula fadlullahi, wallahi ba dan fadlan Allah ba, alaikum, akan ku waɗanda kuka jagorancin wannan, kuka jagorancin wannan kage, wa rahmatuhu, ba dan rahamarsa gare ku ba, wa anna Allaha ra'ufur rahim, kuma ba dan Ubangiji shi mai rausasawa ne ga bayinsa ba, dan ba su da wani Allah da za su je wajen sa kuma in ya tsananta musu ina za su kuma, rahim mai jin kai ne gare su, ba dan wannan ba da ya gaggauta muku azaba, ko da ya kunyata ku, ko da kun ga yadda za a yi da ku, kaddara komai dai a gaba. Shi yasa aka rufe muku jawabin sharri da ba a faɗe shi ba. Alhamdulillah. To a gurguje yan uwa, cikin minti 2 ko 3, Limisli hadha falyamalil amilu. Ya kamata masu aiki su yi aiki. Allah suwa yayi wa waɗannan maganganun? Waɗanda suka fi kowa daraja wajen manzan Allah, a wajen Allah, su ne sahabban manzan Allah. Amma su Allah ya yake gaya wannan magana. To ina ga wanda zai tsallako har shi ba sahabi ba, shi ba kowa ba, ya fada kan mutuncin ɗaya daga cikin sahabbai ko kuma ita Aisha? To babu kyau, mutum ya kiyaye kansa. Ka duba su sahabbai, saboda sun Allah ya yarda da imaninsu. Idan kuka abin nan, wala ya'tali ulul fadli was-sa'ati an yutu ulul qurba wal masaki wal yatami wal masakina. To a ciki da Allah ya ce kada wal muhajirin fi sabilillah, kada a ciyar da Mistah, wanda Mistah yana cikin muhajiruna fi sabilillah. Duk da yayi wa Aisha kage, Allah bai tube shi daga cikin muhajiruna ba, saboda yayi abin da Allah ya yarda ya karɓa hijirar. To waɗannan abubuwan ya sa Allah ya tsallake musu. Shi sa ya ce laula fadlullahi alaikum alaikum. To kai in ka fada, wata fadalar Allah ce mai kai wa Allah ko? Saboda haka ya kamata lallai a kiyaye harshe daga taba janibin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa ko yayan gidansa, in za a zauna lafiya. Amma in ba haka ba, to mutum ba zai kyakkyawan ƙarshe ba, ya zuba ya gani. Shi kuma kyakkyawan ƙarshe da rashin kyakkyawan ƙarshe ba, kana ɗauka wa mutum waya ce ko ya mutu yana harbe harbe, ko ya mutu a cikin gida ya riɓe ko me, ba shi ne wani rashin kyakkyawan ƙarshe ba. Wannan mutum la illallah shi ne kyakkyawan rashin kyakkyawan ƙarshe, shi ne wanda kowanne ba wanda ya san yadda ya yi ta. Wallahi mutum ya kiyaye Allah cikin haƙƙin manzan Allah. Saboda haka a kiyaye wannan. Wannan kisa kuma a dunkule ta tsawatar wa ba zancen ma muminai su fada cikin haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko kuma iyalinsa ba, ko sahabbansa ba. A'a, a cikin muminai yan uwanka. Allah da ya ce ya'izukumullahu an ta'udu limithlihi, ai ala ayyi insanin, kowane mutum kakka sanya ka jefe shi da abin da baka tabbatar ba. Kuma kowane mutum, wannan ayoyin da aka faɗa cewa idan an zo an ce mumini yayi kaza, ce ne subhanallahi, ba san mumini da yin wannan ba, Allahu alamu. To ranar alkiyama ba za ka tashi a shaida ba, ba za a nemi cewa ka yi kage ba. Amma duk wanda ya yi kage ga mumini da irin waɗannan kage-kagen, wallahi gaban Allah duk abin da Allah nan ya faɗa sai ya masa, tunda ma shi ba ya masa ma uquba kagen a nan duniya ba, to duk za a haɗa masa da ta lahira da ta duniya ya masa. Saboda haka mu kiyaye bakin mu dan Allah. In ba za mu faɗi alheri kan yan uwan mu ne ba, dan Allah mu shiru, kamar yadda annabin ya gaya mana. Wannan ya zama a cikin taro na jama'a gaba ɗaya a samu mai tunatar da mutane Allah. Kowace majalisa a samu wanda zai tuna wannan. In an zauna za a yi da mutane, dan Allah ya zakarar da su Ubangiji, ya gaya musu a kubar irin wannan da haɗarin abin da ake ciki da wannan ayoyi na Ubangiji. Wannan Allah zai bashi lada, kuma wuri zai tsarkaka inda suke zama. Amma idan ba haka ba, suna cikin halaka, wanda abin da duk muke ciki kenan yanzu. Allah ya taimake mu, Allah ya kiyaye mu. Alhamdulillah.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
To Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Wannan aya tana daga cikin dajiya, ayoyi guda uku yanzu da za a karanta suna daga cikin kamar dajiya ko khatima akan ayoyi 10 da suka wuce wanda Allah ya saukar akan kuɓutar da Sayyidatuna Aisha Ummul Muminina. Kamar yadda aka ji, Allah ya saukar da ayoyi guda 10 a jere suna bayani ba kan kowa ba sai a kanta. Mun ji ayoyi, mun ji hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai a ce a nan hadisi ana cewa hadisi ingantacce, To in hadisi ya zo ingantacce, sai kuma ga aya daga Allah, to ya abin yake wannan? Sau da haka kaga dai shi ba a ce hadisi ya gazgata aya ba, ko? To aya ce ta gazgata hadisi kenan. To kenan wannan hadisi ko ba shi da sanadi, tun daga abin da yake cikinsa shine a cikin aya Alkur'ani, to rannan wannan ya zama shine garantin hadisin. To bare kuma ya zama ingantacce ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Bukhari ne ya rawaito shi. Da haka wanda duk ya ba wata makafa, ba ta inda zaka samu majinginan musulmi guda biyu ce, ba shi da ta uku. Majinginan musulmi ko musulunci gaba ɗaya guda biyu ce, babu ta uku. Majinginansa ta farko shine Alkur'ani, maganar mahaliccinsa. Idan abu ya fito ƙwararra gashi aya, shikenan lamari ka huta. Hadisi in ya zo a sannan zai bayani ne kan ayar kawai. Idan kuma matsala ce da bata fito ƙarara ba, ko da tana cikin Ƙur'anin, aka samu hadisi ingantacce, to madogara ta biyu kenan. Madogara ta biyu ga mumini shine abin da bai same shi ya gan shi a cikin Alkur'ani ba, ya duba a cikin wanda aka saukawa da Qur'anin, yayi irin wannan maganar wanda kake nema. Idan yayi, shikenan ka samu madogara, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine madogara ta biyu ta muminai. To idan ba wannan ba, to madogara ta uku to sai ta shedan kuma. Saboda malamai da ake cewa malamai, eh, ana dogara da maganar malamai, amma malaman fa sun dogara da ɗayan biyun nan ne. Ba malamin da ya dogara da kansa cewa a bi shi dan shi kansa akan wata mas'ala, ba wanda za a saurara ma, saboda ba Allah ya yi dan a bi shi ba ne abu kowa yi. Allah ya yi bayi dan su bi shi shi kansa. Saboda haka duk ranar da wani ya zo ya ce ga wani abu in ibada ce, to za ta koma wa wanda za a yi wa ibadar, ba wurinsa ba, ko ta koma wanda, ko kuma magana ce ta wanda ya zo da shari'a. Haka malamai maganganun suna komawa in ma ga hadisin manzon Allah. Kai baka ga abin a fili ba, amma su sun karanta hadisi sun fidda wannan hukuncin, ko da ba gan shi ba a fili, shine madogararsu, ko Qur'ani shikenan. Dama dai madogara huɗu ce, amma duk biyu iyayensu Qur'ani da hadisi. Da Qur'ani da hadisi sai ijma'i sai kiyasi. Shine abin da malamai suka tafi akai. To da kiyasi da ijma'i dukkan su suna fitowa ne daga madogararsu me? Alqur'ani da sunna. To da haka ba wani madogara da wani zai karɗaɗa ya sake yin magana akan Aisha ko wata daga cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da wani abu ko meye shi, face sai ya fada cikin abin da za mu ji a aya ta 5 bayan wannan aya ta 4 kai. Saboda haka wanda duk ya magana akan Ummul Mu'mina Aisha bayan wannan lokacin, malamai sun haɗu gaba ɗaya, ba a samu ɗaya da ya ware ba, kan cewa kafiri ne shi. Saboda innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-mu'minati al-ghafilati lu'inu fid dunya wal akhirah. Wanda duk ya sake taba, don malamai wasu sun ce ta sauka kan Aisha ne ita ma wannan, wanda ya sake yin magana bayan wannan hukunci da aka yi, ya ce tak an ce da yan baya wannan ayar take ita, wanda ya zo daga baya ya magana, to Allah ya tsine masa a nan duniya, kuma a lahira Allah ya tsine masa. Saboda haka sai malamai suka ce kawai shikenan ya kafirta. Saboda me? Saboda Allah ya ce ta kuɓuta, kai ka ce a'a, ka saba Qur'ani. Wanda ya saba Qur'ani ko me? To shikenan. To wannan aya ita ma dajiya ce daga maganganun da suka wuce baya. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku bayi da kuka yi imani, la tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku sake ku bi khutuwati shaytan, ay turuqa tazyinihi, kada ku sake ku bi hanyoyin kawace kawace irin na shaytan, masalik, hanyoyi da yake bi na ya ja hankali, kada ku sake ku bi shi. Wato kashedi ne kenan ga waɗanda abin da ya faru a lokacin suka yi abin da suka yi ga Ummu Mumina Aisha, cewa ba wani abu ne ya jawo suka yi haka ba sai shaidan. To kar su sake, mu ma mumine kuma kan mu sake irin wannan ga wasu, dukkanin mu mata ya kama mu, kan mu sake mu bi shaidan. Hanyoyin shaidan suna nan daban-daban daban-daban, ba sai wannan ba. Gaba ɗaya khutuwat aka ce, jami'i aka yi, ba khutuwati ba. Dukkan tafarkin da shaidan yake bi ya halakar, kada ku sake ku bi shi, saboda yayi bayani shi shaidan ya ce fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Allah na rantse da buwayarka, wallahi sai na halakar da dukkan bayi gaba ɗaya, illa ibadaka minhumul mukhlasin. To ba yi bayani ba. Shi kuma Allah Ya gaya mana cewa to kun ji fa maganar shaidan, dan haka inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaidan fa makiyin ku ne, kun ji maganar sa dai ya ce fa sai ya kai ku ga halaka, kun ji shi, ku riƙe shi makiyi. Shikenan kaga mu Allah bai ba mu a duhu ba, ya haska mana makiyin mu. Shi kuma makiyin yayi bayani, Allah ya mana bayani kuma shikenan. To me ya rage? Yanda za ka yi ka fita daga tarkon nasa da abin da zai haro ka da shi. Saboda shi yasa Allah ya ce wa man yattabi khutuwati shaytani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Shi ma Allah bai bayyana mana dan sai ka ce to shaytan din da ya ce zai halakar, ko ta ina zai biyo, ko ta can, ko ta can, ko ta can, ba san ta inda zai biyo ba. Sai Allah ya ce wa man yattabi khutuwati shaytan, wanda duk yake bin tafarku da shaytan yake jan hankali na ya halakar da shi, to fa innahu haqiqa shi ko shaytan ko mai bin ya amuru bil fahsha'i wal munkar. Alama shine shaidan shi alamar hanyoyin da yake halakarwa ta alfasha da almunkar, abubuwan da shari'a take ki shine munkari. To yanzu Allah bai bayyana mana hanyar da shaidan yake halakarwa ba? Eh, ya bayyana. To ashe kenan mun san shaidan makiyin mu ne, Allah ya gaya mana shi mu lura da shi, kuma sannan an gaya mana yadda za mu yi mu gane hanyar da zai halakar da mu, shine da alfasha da munkari. Abinda ake cewa alfasha da almunkari, wato idan lafazi ne wanda suke a haɗe, in sun haɗu ma'anarsu daban-daban, amma sun rabu kowanne na iya zama matsayin ɗaya. Duk alfasha munkari ce, duk munkari alfasha ne, amma in sun haɗu sai a ce alfasha saɓan da yake a fili, almunkar abin da mutum yake yi na saɓo wanda yake daga shi sai Allah ba wanda ya sani. To shaidan abin da yake jawo wa mutane su yi shine su aikata alfasha, su aikata munkari. To ashe kenan mun gane akwai makiyi, mun gane kuma abin da makiyi yake zuwa da shi wanda da shi ne zai halakar da mu. To amma ta yaya za mu san alfashar da munkarin kuma wanda za mu tsari kanmu daga barin su? Da ina? Fasalu ala zikiri in kuntum la ta'lamin. Komai a fili yake, je ka tambayi wanda ya sani. Duk ta inda shaidan zai biyo, wanda ya sani ya san hanyar, shine malami. Ka gaya ya gaya maka me Allah yake so, me Allah baya so. Abinda duk Allah nan baya so, hanyar shaidan din kenan kawai, shikenan. Duk kuma abinda Allah yake son, ka bar hanyar shaidan, hanyar Allah kenan, ita guda ɗaya ce, shikenan. Allah ya ce walawala fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan farala Allah da ta tabbata akan ku ba da wa rahmatuhu da rahamarsa, ma zaka minkum min ahadin abadan. Kila ana magana ne da su dai waɗanda suka yi kagen nan, cewa da ɗaya daga cikin ku ma min ahadin zaka abadan, da ba wani ɗayan ku da zai zama ya tsarkaka har abada. Wato kenan da Allah ba zai yi yafiya akan ku ba dan faralarsa ba. Faralarsa aka ce imanin da suka yi, rahamarsa kuma shine karɓar tubansu da yayi. To ba dan wannan ba, to da ba wanda zai tsarkaka har abada, in an bar ayar akan su isu kadai. Amma wasu suka ce a ayar tana magana ne ma ba akan su ba. Ai mai tafsiri shi ya tafi akan cewa su al-usba ɗin nan, innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum, da su ake. Amma wasu malaman suka ce a wannan ajazin ayar sadarinta da kowa da kowa ake su ne, amma farko na shiga. Amma kashi na ƙarshe cewa ba dan farala Allah da rahamarsa ba, da ba mai tsarkaka daga cikin ku, to ana nufin muminai kuma, muminan da ba su yi kagen ba, su da suke ganin ai su ba su yi kage ba, su ba su shiga ba, to su ƙarfin su ne, faralar Allah shi da rahamarsa shi, da ba mai iya tsarkaka in ba Allah ya tsarkake shi ba. Ba wanda ya fi ƙarfin shi dan kenan ya durmiya shi cikin abin da ya durmiya waɗancan. Kaga kuma kamar kan da kasu ta hantar waɗancan kenan, cewa ba dan faralar Allah da rahamarsa ba, waye ya isa ya tsarkaka daga shaidan, daga yabi shaidan? Babu kowa da zai kuɓuta daga shaidan in ba shi annabin ba da aka saukawa ainihin aka kiyaye shi daga shaidan. To kenan kaga wannan ana kwankwasar wanda yake ganin yana takamar imani ko yana takamar wani aiki, kada wannan ya ruɗe shi ya ringa ganin wani ƙarfi ne daga kansa. A'a, farala Allah ce da rahamarsa. In ko mutum ya gane shiryar da yayi da abin da yake kai na daidai falala ce daga Allah, to yaushe zaka kalli wani ka ce shi wancan mai sabo ya kai mai sabo ya kai kaza, kai ta la'antar mutane? Ai ba za ka yi haka ba. Duk wanda yake la'antar mutane ba daidai suke ba. To shi yana ganin wani daidai ya bi da ƙarfin tsiya kenan. In ko ya san falalar Allah ne, to me ya kamata a haƙƙin wanda shi bai samu falalar Allah nan ba, ya nema masa Allah ya sa shi cikin falalar, saboda tunda shi ma ba da ƙarfinsa ba ne, to wancan din ma a ɗauke shi a sa shi ciki ba da ƙarfin nasa ba. Wannan shine daidai ga dukkanin wanda Allah ya taimake shi ya gansu kan shirya, ya nemi wanda duk ya gan shi ba kan daidai ba, Malami ne kai mai wa'azi, kar ka kausasa, kar ka dinga ta cewa ba daidai ake ba, ai ka wai to kai daidai kake kenan. To kai ta kuma ba daidai ake ba ka faɗa ba laifi ba ne, amma kar ka zama kana ta kaurara wasu waɗanda ba daidai ɗin ba, kana jefa wasu kalmomi kafirci da makamantan waɗannan, kana ta abu kamar rahamar Allah hannunka take kana yawo da ita, kai kuma ka same ta, kana neman za ka sa wasu kuma cikin azaba, kai kuma ba daidai ba ne wannan. Falala Allah ce kai da ka shirya, wanda bai shirya ba abin da ya kamace ka Allah ya shirya shi, kai ta masa addu'a, kana wa'azi wa'azi ko bil hikimati irin wanda aka ce manzo yayi sallallahu alaihi wasallam, shine daidai. Saboda ba wutar da aljanna ba hannunka suke ba, kai dai ajiye wa'azin, amma babu kai babu ka ringa kiran bare ma wasu a kira sunaye, a kira kaza kaza, ana gallazawa, ana abu na wannan ba zai dawo daidai ba, wannan ya tafi kenan, wannan kaza, wanda yake kaza, ba haka ba ne daidai. Akwai hadisin Muslim na Jundub yake cewa inna Allah, inna rajulan qala wallahi la yaghfiru Allahu lil fulani. Wani mutum inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ya ce wai wallahi Allah ba zai wani gafara ba saboda irin aikin da yake. Manzon Allah ya ce wa qala Allah man ya'zanu li abdi an yata'alla alayya. Waye ya izini, man zallazi ya ta'alla alayya, waye isa yayi rantsuwa a kaina akan Allah aghfira li abdi, a ce ba zan gafarta ba na qad gafartu lahu wa habattu amalak. To na gafarta masa bawan da kake cewa ka rantse ba zan gafarta masa ba, shi na masa gafara, kako na bata aikinka. Wannan hadisin hadisin Muslim ne na Jundub. Wannan bai isa mai magana ya magana ya lura ba, ya isa mai magana ya gafara ta Allah ce, laifin an ji ba ba a yi ba ne. Wannan hadisin shi ai ya nuna wancan yana laifin, amma me ruwanka da kace ba za a yi gafara ba kuma? Ka wuce matsayinka. Kawai ka mai wa'azi yayi wa'azi da ya kira hankali, so yake a karɓi wa'azin ba so yake a bar wa'azin ba. Da ka lallai ilalla sai a bi wannan, saboda shari'a ta Allah ce. Kai ta addu'a, idan ka ga mutum yana abu kana ta yi abu an ƙi karɓa, yi ta addu'a, kana sujada ka ce Allah ka shirye bayinka, Allah shirya, in ka shirye su ba wanda ya sai batar da su. Sai kai ta addu'a, wataƙila ma addu'ar da kake ta yi wa muminai ko wanda kake ganin shi bataccen ne akan Allah ya shirye shi, addu'a wataƙila kai za ta yi amfani, dan wataƙila kai ne bataccen ma, sai addu'a ta dawo kai ta sai ka shirya, tunda kana burin alheri ga dan uwanka sai ta dawo kanka. Wataƙila kai ne bataccen ma, kai ne kake ganin dan duk wanda yake kan hanyarsa tasa daban, to ko batance shi gani yake wancan ne batan ba shi ba. Ai kawan mahaukaci ne, duk wanda ya hira da mahaukacin da ya warke kalau zai ce ni sanda kuke ta wannan magana gani nake ku ne mahaukatan. Sanda yake shan batir yake shan bola gani yake ga daɗi yana ci, ku ba ku sani ba. Saboda duk wanda yake kan abinsa gani yake wannan shine mai kyau, na wannan na waninsa shine ba daidai ba. Don kana ta addu'a watakila Allah ya gaya ma kuskurenka da kake yi ka gyara, watakila kai ne ba daidai din ba, addu'a sai ta dawo wurinka. Domin zuciyoyin bayi a hannun Allah suke, yana juya su yadda yake so. Da haka a nan cikin wannan ayar akwai babban dalili na mutane su zama suna godewa Allah wanda suka kansu akan shirya, wanda kuma suka ga kansu ba kan shirya ba su nemi mai shiryar wanda ya mallake ta ya shiryar da su. Duk wanda ya samu zuciyarsa ba yanda yake so ba, ya kasa bin Allah yanda ya kamata ya bi shi, kuma ya yi ya kasa, to ya nemi a sakan masa ragama, mai ragamar ya sakan masa shine Ubangiji. Dan ya ce lawla fadlullahi ma zaka minkum min ahadin abada, sai ya ce walakin Allah yuzakki man yasha, amma Allah ya tsahiru man yasha, shi ke tsarkake duk wanda ya so. To wanda ya tsarkake fa ya tsarkaku. Saboda haka kai ta sujada kana cewa Allah ya tsarkake ka. Shi yasa ya inganta a hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allah ka bawa zuciyata tsoronta na Allah. Annabi ne yake faɗar haka. Allah ka bawa zuciyata tsoronta na Allah, tsarkake ta, kai ne fiyayyen wanda yake tsarkake ta dama, wanda ya tsarkake ta dama kai ne, to ka tsarkake ta, tafi cikin tsarkin, kai ne fiyayyen wanda kake tsarkakewa. To wannan addu'a ce babba da mutum ya riƙe ta duk sujadar ka in kai wannan addu'ar, Allahumma ati nafsi ko ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Kakka zama kuma da baki kawai kake yin addu'ar, gafata malam. In ka zauna bakin na faɗa, zuciyar na hararo Allah yayi haka, kana kawo cewa kana magana da wanda yake jinka.
Ana jinka kuma zai yi maka. Sannan ka ɗago duk sujada ka dinga wannan, insha Allah abin da ka kasa samun ragama a kansa za ka samu danka ragamar hannunka. Dan Allah shine mai zakka, mai tsarkakewa. Wasu daga cikin sahabbai suka shirya, suke ganin kamar juyawar shirya a hannun su yake, suna da wani ƙarfi. Shine da lokacin da aka ce liman sha'a minkum an yastaqim, sai Allah ya ce ya mata sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba za ku ji kuna son shirya ba sai bayan mun so ku shirya. To da haka shirya daga Allah take, Allah ya sa mu shirya, Allah ya ƙara mana tsoron Allah. To ya ce inna Allah wallahu